Domin na karance ka ba ka son shawara.
Ranka ya daɗe, a asibitin da aka ce a kawo kuɗin safa, babu kuɗin safa. Aka ce a kawo kuɗin jini, babu kuɗin jini. Aka ce a kawo kuɗin ruwa, babu kuɗin ruwa. Aka ce a kawo kuɗin gado, babu kuɗin gado. Ranka ya daɗe, da me zan ci? Shi ne na ce da Allah da Annabi ka taimaka mini, ko albashin wata 3 ne a bani dauta ɗaya.
Manaja. Manaja, ko albashin rabin wata in ka ga na baka. To da abin da ka ga dama ka yi.
Ranka ya daɗe, ban san gurin ka ba, gurin wa zan
Manaja, abin da nake so na nuna ma.
Ka taimaka mini.
Na karanci cewar ka gaji da aikin nan.
Ni?
Ba san yin aikin kake.
To ranka ya daɗe, me zan yi in ba a gida ba?
Yanzu ba ka gaji da aiki ba, ya za ka zo ka zauna a ofishina kana nema na da husuma? Dan wannan nema na da husuma.
Me ni kawo husuma kuma, ranka ya daɗe? Da Allah da Allah ka taimaka min, ba in ban zo gurin ka ba, gurin wa zan zo? Kai ne mai gida na. Kai kaɗai na sani, dan Allah da Allah ranka ya daɗe.
Manaja,
Da auren ka ya daɗe.
Manaja, abin da nake so na nuna ma a nan shine, ina so na karantar da kai cewar wani lokaci talaka shi ne ke rikito wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa.
Taimaka min da
Kuma wato ita rayuwar duniya da kake gani, kowa iya sa hula gwargwadon yadda kansa zai ɗauka.
Haka ne wallahi.
Saboda haka idan za ka yi aure ko kuma ka yi aure, to san samu ka tanadi abin da za ku rinka ci da kai da mai ɗakin ka ko da 'ya'yanka.
Shi yasa
Tun daga lokacin da Allah ya sa ta samu juna biyu har ta sauƙi. Kuma na gaya ma, na ce sautari zan baka hutu, ba zan neme ka ba sai bayan haihuwar mai ɗakin ka da kwana 40. Saboda haka manaja, na dakatar da ba zan sake neman ka ba sai bayan haihuwar mai ɗakin ka da kwana 40 ko 60, sannan zan neme shi.
Yalla bai da me.
Harkar aiki ba haka yake ba.
Sai kake ka zage zage, ranka ya daɗe.
A haka daina. Na gaya ma. Saboda haka ka haɗa 'yan karanka ka ranar da duk na neme ka ka.
Lamarin duniya ka bi ta a sannu. Kuma idan ka ga wani sabon abu ya shigo gidanka, to ka yi ƙoƙari ka bincike, ko ka dakatar da shi, ko kuma ka yi ƙoƙarin ya zama alheri a gidanka.
Wani abin da yake faruwa?
Ai ba na son ai mun fafa lulu ko ai mun baba na ɗaka gemu na waje. Eh, ina ji ina gani a zo a ci ni da yaƙi har cikin gida.
To ka fito kuru-kuru ma ka gaya min, na rasa me kake nufi.
Yanzu zan fito kuru-kuru in gaya miki ɗin ba tsoronki nake ba. Alhaji da yake zuwa gun Zainab. Idan mutumin nan da gaske yake, to ya kamata fa a yi magana ta gaske. Hey, ni ban ga amfanin wannan zancen ba, a zo yau a zo gobe. Idan haka ne, ya zo a ɗaura musu aure da ita Zainab ta tare a ɗakinsa, da ina roƙon masa in roƙi izini a gurin ya bar yarinyar nan kuma ta ci gaba da karatu tana ɗakinsa. Ai ya fi kai waye ba zaura da jaka. Hankali na zai fi kwanciya an aka yi haka.
Gaskiya malam, ba zai yi. Ya za a ce yarinya ba za a bata ta karatu ba tun tana budurwa? A ce sai an mata aure an kai ta gidan mijinta sannan ta ci gaba da karatu. Haba malam, dan Allah dan Allah, ya kamata duk abin da yake faruwa gidan nan ka dinga gani. Saboda Allah ka kalli fa jikina fa. Shi bai kamun shadda nan fa ke ba Zainab fa ta kamun fa na sa sai canja nake sai bar da ni da ƴar ta da kai ma kanka din canja kake, kalli shadda da yake ciki.
A ki tsaya ki bi turba ta gaskiya ta tsoron Allah. Bai taɓa kawo min sutura ba.
Amma yana baka kuɗi.
Kin taɓa gani ya bani kuɗi?
Kin taba gani na karɓi naira ɗayansa ko na ci kwabansa? Kin taba gani? Ni ba kwaɗayi ba ne. A ki muku sana a gaba kina min wani zancen yan.
Amma ai ranan ka ci da nama. Abincin. Ranan ba da nama ka ci ba. Na cika maka nama a cikin kwano ka cika ƙoshi a abinci.
Me kike nufi? Naman da kika bani da ba ke kika ce wannan sauka ba ne?
Kuɗinsa ne.
Ya?
Ko ka kawo?
Eh, da wannan dan wannan.
Ka kawo ne?
Dan dai wannan rana ɗaya? Haka aka yi.
Amma dai ka ci.
A na shirki nama.
An gama.
Ke wai ke barka, wai me ke da muke ne? Me ke da muke ne da ke? Ya take so ki riƙa wa yarinya fatan ta mutu kowa ya huta, kamar to ban gane kowa ya huta ba. Saboda ke ba ke ka haife ta ba, shi ne kike cewa yarinya ta mutu kowa ya huta? Wace magana ce wannan?
To ai mai gida, idan ta mutum ba wanda zai huta ba, kai ne zaka huta.
Kamar ya ni zan huta?
To kai saboda ba kai ka haife ta ba shi yasa furka ba yarinya tana son yaro yana son ta, ka hana furka ana ruwa gudu.
Wai magana wani, wai ana magana wani duk wai saman da suke garin nan, duk saman da suke garin nan dole sai wannan yaron dole. Dole wani take so za ku mutane wata irin magana me wani take so?
To yanzu dai a gaskiya mai gida, a gaskiya mai gida, ni na gaji da wannan al'amarin. Ni fa idan baka gaya min dalili ba akan wannan ko zan iya kai ƙararka gurin mai gari. Yarinya tana son yaro ka hana ta, ga ta tana shimfiɗe tana nema ta mace mana.
Me ka magana wani ƙara a ciki? Ya ana magana a cikin gida zaki sake magana wani wai ƙara a wajen mai gari saboda me?
To abin ne na rasa yadda zan masa.
Ina ga ikon Allah. Ku har abada ke ku ba hankali gare ku wallahi tallahi. Wannan yaron fa da kike gani, abin da yasa ni ba zan yadda fa in aura mashi dan uwana fa a bashi wannan yarinya fa. Akwai lokacin da wato Khadija, kin ga yadda abubuwa suka kasance. Ni kuma abin da nake gani, kin ga bai kamata mai ta faman zuwa in zo yau in zo gobe in zo jibi in zo gata ba. Saboda haka yanzu ya kika gani, domin ni fa na farga na gama shirin komai. Kawai so nake in ji wato amsarki, in ji kuma wato yadda ki kai tsaye. To ko shi kenan kuma sai in gabatar da abin zan gabatar. Yaya?
To ni dama ai kai nake jira.
Yawwa.
Saboda ka san shi auren bazawara ba wani ɗaukar lokaci ake a daɗe ba.
Eh, gaskiya ne.
Dama ni kai nake jira in ji kayan magana, kuma tunda ka faɗa haka.
Eh.
Kaga ai ba matsala.
Yawwa. To ai shikenan. To ni yanzu zan miki dan wata tambaya ne yar kaɗan. Kin san ku zawara ba zai ce da ku me da me kuke buƙata ba. Ko ba haka ba? Sai dai in ɗebi kuɗi in baki duk abin da yake so kika sani ke zaki saya. Ko? Kamar nawa ya kamata in bayar? Amma dai a duba. Eh, dan kar ki kwaso da yawa, kin san lamarin yadda yake.
Ai idan ka ba da 30,000 ma ya isa.
30? Zan baki da biyar. Eh, zan baki 35. A ku tana haba to Allah ne Khadija. Dama cin raba-raban da nake ne kada ya aure 50. To kin ga sun kara miki biyar ba 30? Eh? Yawa. To shikenan. Shikenan. Wannan mai sauƙi ne. Yaya? Ba wata matsala in banda wannan, in na bata wannan shikenan kawai sai dai magana sadaki.
Ba matsala.
Allahu akbar. Wannan za a tafi da ke. Gaskiya Khadija, wato za a je da ke. Na ji daɗin wannan bayanin naki. Kuma na gode ƙwarai. Ina ganin nan da jibi ya kamata in kawo miki kuɗin nan. Ko yaya? Ko kina son su da wuri?
A yi mutum a ce ba zai sha magani ba sai ba shi da lafiya? Ba, ai dole ban darbi ya je koyi abin nan. Yanzu gashi nan duk ta jika ta addabar. Ai cuta ba sai abin Hausa ma cewa suka rigakafi ya.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wallahi Allah, alaikas a.
Mashidu.
Allah shi baka zuwa. Ya haji, ya haji, ya haji.
Na kewaya sai aka ce ni wai ga kanan kai, amma fa aikin nan yana tashi.
Wallahi aikin nan bulo ne ma ya kare, ga ya shi na an kawo.
Aikin nan ya dagawa.
Wallahi.
To Allah ya sanya alheri.
Yanzu ma bandar ne baya jin daɗi ta jika ta kama shi.
Bandar?
Eh, wallahi yana nan a kwance amai da gudawa. To shi da nazo nake dan cikran masa da cediya da darbejiya da ganyen mangwaro da goba da gwanda.
Magani ba.
Eh, aje a dafa ya ɗan turare ya sha.
Gaskiya To Allah ya sanya alheri.
wallahi. Amin amin.
Kuma Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Gaskiya ni aikin nan ya ban sha'awa.
Aiki ai duk wanda ya zo sai yayi magana.
Ai duk wanda ya zo ya duba aikin nan gaya ma sai yayi magana.
Wallahi. Kuma an samu bulo mai kwari, an samu magini wanda ya iya fitarwa da Allah jibi ɗaki ɗaya biyu ga tsakar gida, ga kicin, ga banɗaki, ga soro, ga shago.
A aiki ya kyau.
Wallahi Allah.
Kuma kaga an samu waje mai kwari gaya ma.
Sai ai gurin dama tsandarwi ne. To wallahi.
Ya yi kyau. Allah ya sanya alheri.
Amin amin. Amin amin.
Wani yaro Allah ba shi lafiya.
Amin amin. Wallahi na nan a kwance dare a hannun Allah.
To malam Shitu, ya labarin gari?
A labarin gari wallahi alhamdulillah.
Kwana biyu wato akwai wani abu da nake so zan saya, na ce dama kai zan nema in shawara da kai.
Ka ce in zauna?
Wato gona ce na gani, amma na san zai za mu yi shawara.
To ya haji. To yanzu ya ka sake sayan wannan gona, ka sake kusantar mu. Wallahi Allah. Kai amma fa mun ji daɗi.
Alhamdulillah.
Wallahi ka kasa kusantar mu. Ai muna yaba ma, mun ji daɗin zama da kai ya haji.
Allahu akbar.
Kai
Ya baka sani ba. Ai shi shaƙuwa ma tukunna.
Ko?
Yo aure ba zan yi a garin nan.
Kai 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 kai.
Eh.
Amma na ji daɗin wannan magana.
Ai akwai yarinya bazawara Khadija. Tana nan yarinya nan ta shekara ta nawa kenan, shekara 4 ne ko shekara ta 4 ne zuwa 5 da zawarci. Eh.
Allah sarki.
Kwarai da gaske ita ce zan aura.
Oh, ta wajen gidan Samisu Tuji kenan.
A'a, ba wannan ba, ba ta wajen su Ba ita ba.
Ba ta gidan Samisu Tuji ba? Oh, na
Tana nan kwarin kaya. Eh.
Oh, wanda katangar ta wada aka sa danga ɗin nan.
Ita.
Oh, kai ya
To ita ce. Ni kaga in na aure Hadiza kuma sannan ga gona na saya. Ai shike ni kuma zama ya zama kama ni.
Gaskiya kun dace.
Ko ba haka ba?
Wallahi kun dace da ita.
To alhamdulillah.
Kamar ita ke jiran.
Alhamdulillah.
Taku ta zo ɗaya.
To Shitu.
Na'am.
Magana gonan nan.
Eh.
In ka gangara nan. Wajen kwarin kaya din can.
Eh, na gane.
Ba gona tana yamma da kwarin kaya.
Eh, akwai mana.
Ita ce.
Oh, ita ce ka Kai ya
Ita ce. ita ce saya din dai. Kai mun kewaya ka gani.
To
ka ga iyakarta in so sai mu magana.
To idan na je zan iyakata, zan sa ma alamu.
Sai ka zo ka mun magana.
Eh, to To shikenan.
Sai mu je a yi cinikin. Ba shikenan ba. Wannan kuma kadeji.
Eh, kai amma Allah.
Hadiza ce.
Allah ya dada mu za a ya haji ya haji ya haji.
Sai na ganka.
Allah ba da zaman
Amin amin. Shi kuma wannan Allah ba shi lafiya.
Amin amin, zan gaya masa. Ana kan yake fito? Na gajiya. Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Lafiya kuwa na ganka da rana.
Wallahi lafiya ce ta kai ni. Gani na yi bai kamata a ci ana wani abu ba tare da na sa baki ba. Gaskiya kasancewa kin ga iyayenki mutanen kirki ne, mun zauna da su lafiya. Sukan ce mi mu bari mu bari. Kuma duk wani abu da suka zai cuce mu to za su hana. To ni ma saboda haka na ga bai dace na zuba ido in ga abin da zai cuce ki ba na ƙyale. Saboda na haka wallahi ban yi adalci ba. A matsayin da iyayenki suka ɗauke ni ni ma kamar ɗansu. Wallahi shi yasa. Malam Shehu ba wajen ke yake zuwa ba?
Malam Shehu na?
A ƙwarai kuwa.
To, wani abu ne ya faru?
To wallahi tun wuri wannan mutumin da yake ganin sa. Wallahi kamata ki cire shi daga zuciyarki. Domin ɗan cirani ne. Kuma su al'adarsu idan suka zo suka auri mace tana haihuwa ɗaya biyu ta kakare musu to za su sake ta. Ba za ki sake ganin su ba idan a nan garin suke. To tana kaka za ki neme su ki rasa. Idan kuma sun ɗauke ki sun kai ki can garin su ne, to nan ma idan ta kakare musu za ki neme su ki rasa. Kuma irin wannan akwai uku ta faru a kaina. Kin gani akwai mai jidda bindi, akwai Hadiza, akwai Fulani, duk ta faru. Gashi nan da na sani kike. To saboda haka ni ma bai dace in zuba miki ido ba. Wallahi Allah, saboda ni haka ban yi adalci ba wallahi.
To shikenan, na ji na gode. Kuma zan yi tunani akan abu.
Tunda mun yi handin over da shi sabon
manaja, masanin sirrin makamar aiki.
Masanin sirrin makamar aiki. Haka ne. To maganar haƙƙin tsofaffin ma'aikata waɗanda suke bin albashinsu ba a biya su ba. Shine su ma ya kamata mu yi handin over da su, ya zamanto tunda a ƙarƙashina suke ba ni da wani haƙƙi da ke tare da su. Ya kamata a bani haƙƙin su in ba su.
To maganar tsofaffin ma'aikata da aka sallama aiki, ba abin da ya shafe ka da haƙƙinsa, ba ruwanka a cikin zancen. Eh, ka yi magana a kan kanka, ba ruwanka a ciki. Eh, eh.
Shikenan. To, sai maganar haƙƙina wanda na daɗe ina bin ka, ya kamata tunda mun yi handin over ya kamata a sallame ni.
Ba za a baka, ka je ka ɗau mataki.
Tun da ka bani nan guraren.
Ka san mene?
Me kai?
Tsaya ne gun magaji zai ranta min 200.
Kuma sai ka bani a nan guraren, ka san ina nan.
Ya ce min ma ba kuɗin, sai murtala 2 na samu a gunsa.
Fahimta gaskiya tarayya da ke na zamo ɗangata a cikin jinin jikina kika samu hanyoyi.
Gaskiya zuga gare ni karkayo masoyi a gare ni don kulawa kullum kana yi. Karkayo nisa da ni don kuka kar na yo, in ka bar ni hankali na za ya saki hanyoyi.
Gaskiya aure da ke ne zan so a kulle.
Tunda mun yi handing over da shi sabon manaja.
Masanin sirrin makamar aiki.
Masanin sirrin makamar aiki. Haka ne. To maganar haƙƙin tsofaffin ma'aikata waɗanda suke bin albashinsu ba a biya su ba.
Shine su ma ya kamata mu yi handin over da su, ya zamanto tun da a ƙarƙashi na suke, ba ni da wani haƙƙi da ke tare da su. Ya kamata a bani haƙƙin su in ba su.
To, maganar tsofaffin ma'aikata da aka sallama aiki, ba abin da ya shafe ka da haƙƙinsu, ba ruwanka a cikin zancen. Eh, ka yi magana a kan kanka, ba ruwanka a ciki. Eh, hey.
Shikenan. To, sai maganar haƙƙina wanda na daɗe ina bin ka, ya kamata tunda mun yi handin over, ya kamata a sallame ni.
Ba za a baka, ka je ka ɗau mataki.
Haba, tun da ka bani nan guraren.
Ka san mene?
Me kai?
Tsaya ne gun magaji zai ranta min 200.
Kuma sai ka bani a nan guraren, ka san ina nan.
Ya ce min ma ba kuɗin, sai Murtala biyu na samu a gunsa.
Daga nan. A nan na tsallako. Na ce ba zan shigo inuwa nan zauna ta. Ina gajiya.
Kaga malam, yau ba wata gaisuwa fa.
A'a, Khadija kenan. Wato yau ana jin nishaɗi kenan. Shi yasa da kike fito ba ko tabarma?
To ai ba zama na zo ba.
To ya aka yi? Ni ina zaune aka ce da ni an turo, kin turo yaro, kin ce lalle in zo kina son gani na. Na ce ai kiran ki ba zan kasa a gwiwa ba, garan taso a guje. Ya aka yi?
Dama na ce ka zo ne saboda ina so in sanar maka auren nan fa an fasa shi.
Eh?
Auren nan an fasa shi.
Allahu akbar. Wato irin wasan nan na amarya da ango kenan aka fara mutum daga waje. Hadiza kenan. To ya aka yi ne? Ai sai ki mun bayani ai. Idan wani abu ne kike gani ya kamata in ƙara miki a cikin abin da na bayar. Ai shi kenan sai ki mun bayani ko in ƙara wani abu ne? Wallahi to me zai gagara?
Ni ba na buƙatar komai. Kawai dai ni zantuttukan da nake ji a gari ne da wane ya ce wane ya ce, kawai na ga ya kamata a haƙura da auren nan.
Zantuka wani iri?
Me ma ba ce ba. Mutane suna ta cewa kai ɗan cirani ne, za a iya auren nan ma ka gudu ka bar ni.
Ina zuwa Hadiza. Ba magana wai dan cirani ba. Dan cirani wannan an ce dan cirani wani laifi aka yi? Aka ce miki me? Kin gani dai ba barawo bane. Ni ba dan sane bane. Ni ba dan fashi bane. To kuma menene wata wani abu nan wata wani zantuka aka gaya miki? Saboda Allah. Wai tsaya ma tukuna, shin ba ma wai duk ma wani abu tukuna. Wani shedan ne ma tukuna ya zagayo gaya miki tukuna? Ni shi nake so in ji.
Shitu ne ya gaya mu.
Shitu. Shitu.
Shitu ba.
To. Eh, na yadda duniya ba gaskiya. Shitin da muke gaisuwar arziki da shi shine zagayo yake gaya miki cewa wani menene menene. To naji shitin ya zo ya miki wannan bayanin. Amma ne wanda ke so in sani tukuna, ke yanzu me kika gani tukuna akan al'amarin nan?
Ni dai kawai ra'ayina ina ga kawai a haƙura. Dan ni na haƙura ma, dan ni kawai ma ka ga tafiya.
Hadiza. Hadiza. Ye. Eh, babu shakka, babu shakka wallahi sai na saka kafa wani ɗaya da shi. Mutumin da muke gaisuwa arziki da shi, mai tsare wannan mutumin yana mahauka. Har da zan zo ma na zo neman aure an gama komai kuɗin kaza ka zo ko to dan shi ba mutum bane? Dan shi ba mutum bane? Wai har da wani wai zan gudu? Babban na gida aka ce kana nema na.
Eh, wannan
sai na ce a to ba zan yi kasa a gwiwa ba, gara in zo in ji dalilin nema.
Damun neman ba nema bane ba.
To.
Saboda na zaman da muka da kai a garin nan zaman lafiya ne. Zaman tare mun gajiya tare da kai a garin nan.
Gaskiya.
To na ji yarinya da kake nema Khadija. Bazawarin nan. Na ji an yi munafunce munafunce kan auren nan naku. Shi nake so in share ma hawaye da ƙanwata Fatima.
Allah sarki. Allah
Ke so Allah ya daidaita ku sa kuka daidaita sai a haɗa ku nan tare ba da daɗewa ban Allah ya yarda.
To, wato babba, da farko dai ni zan fara wato yi muku godiya bisa yadda kuka fahimce ni ko muke zaune da ku lafiya, kuka fahimci kuma irin ɗabi'una da halayena. Wannan na gode muku ƙwarai da gaske. Kuma shi maganar aure na ita wannan bazawara Khadija samu ba, wato sila ce, domin duk abin da wato kai ƙudur aniyar yinsa kuma sai zama da baka same shi ba, to wannan ya zama rubutaccen al'amari bayan da za ka yi. To amma silar ta hana yin wannan, na san ba za a manta da ita ba. Eh, ita maganar wannan yar uwa taka gaskiya, eh, Gaskiya na gode. A halin da ake ciki yanzu gaskiya ban da kuma tunanin cewa zan yi aure. Don haka wannan ba zan ta da hankali na ko matsa kai na cewa ma sai na je na ganta ba, sai na ganta ba. Saboda gaskiya ba magana aure yanzu a gabana. Eh. To ya za a yi? Ya za a yi? Ya za a yi? Suna ce dai ban ji ta ba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Amma babu komai, godiya nake. Eh, na gode. Allah sa dai ban bata rai ba. To alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode. Ji abin da ya faru. Kuma shikenan kawai saboda ni kuma sai ɗauki dan uwana kawai in je in ba kaninsa.
Dan kare. Yanzu dan Allah kai baka ji kunya gaya mun wannan labarin ba. Yanzu kawai wannan shine dalili. Kawai ya zama sanadi an kasa ka. Ni ga ni a zaune amma ka iya buɗe baki ka gaya mun saboda wannan dalilin ka hana yaro yarinya.
Ba na ce maka wannan. Ke ce kishi zaki wa mutane. Allah kishi zaki wa mutane.
Ai dole ne gida.
Ha?
Shi ba ma laifinsa ba ne. Haka kawai shafin wani.
Ya mutu.
Haba, tun da ka bani nan guraren.
Ka san mene?
Me kai?
Tsaya ne gun magaji zai ranta min 200.
Kuma sai ka bani a nan guraren, ka san ina nan.
Ya ce min ma ba kuɗin, sai murtala biyu na samu a gunsa. Kai da Allah kai ɗan yunwa ne.
Zan baka ai.
Ranka ya daɗe. Allah ya bacciya. Ciya ma. Allah ya bacciya.
Lafiya?
Zai gaya ma ai.
Dama magana.
Ka gaya mar ma.
Dama cewa yi magana a bangan ce ɗin
Ka ƙi ka gaya mana ne wai ko me?
Ku faɗa mana kun zo kuma.
Dama ce Allah bai magana ƙananan kayan nan ne waɗanda kake sawa, don Allah da Annabi a taimaka mu da su. Zan raka shi wani wuri ne.
Eh. Dama wajen fita kunya za mu je, kuma na ga cewa duk wani abu a garin nan in mun zo gurin ka za ka yi mana. Sai na ce to kar in zo yawanci mu zo mu matsa da roƙe-roƙe ba daɗi, zub da mutunci roƙo yake, amma mun san mun gaya ma za ka yi mana, muke so ka ba mu aro.
To ya za ɗauki kayana da nake sakawa in ba ku ku je wani wuri?
Eh, in ka ba mu na san dole wani mutum ba zai yi kayan da kake samu musa ba, amma dan kar a gane sai mu musu bula ko hannu ɗaya ne.
Ya za ka yi magana Allah bai
Haka ne man an yi bulan ba yake.
Da ina da kai baka rabo da abin dariya. To wani iri kuke so, ƙanana kuke so ko masu dogon hannu kuke so ko kuma masu gajeren hannu?
Abin da za a ba mutum sai mun zaɓa, duk wanda Allah ya sa ka ba mu za su mana.
Irin wanda kake sawa.
To ba matsala, ku bari in gama sallah sai mu.
Au sallah da kai?
To yalla bai.
To mi sallar ma?
Ai ni na yi sallah.
Kai sallar?
Ai.
Ni ma kam na yi, na manta ne.
Kai sallah?
Eh, amma duk da na manta ba dole sai na ƙara yi. In dai ka manta kana kokonto sai ka daɗa ita haka take. Bari mu je daga waje. Lokaci. Kai dan mahaukaciyar ƙauye ne, duk abin da za ka yi ka rinka yin sa da tunani, kana ta dariya sai ya ɗauka ko wani abin za mu yi da kaya, baka san ana arar kayan mutum a yi musamman ba. Banza.
Sai ka buɗa. Ya aiki, ya kuma aka ji fama da jama'a. To madalla, madalla, ai tun da ka ce ga kanan nake to ta sami ki. Ai ka duba firij wancan na falo, za ka ga dambun nama ka fito da shi. Ai wannan cakis kenan. Su uku ne na ɗauko su daga ƙasar waje saboda harkar girki. Akwai cakis, akwai kamalu, kuma akwai nadabu, su uku ne. Ko da haka manaja sai ka abin nan kuma duk abubuwan da ya kamata sai ka yi mun bayani.
Magana ce dai ta kan Zainab.
To.
Na riga yanzu na gama shawo kanta.
Yakwa.
Na yi ƙoƙarin dasa ka da dasa soyayyarka a cikin zuciyarta.
To Allah ya saka da alheri.
Yawwa. Saboda haka ni ma ta ce a wato ainihin a kawo maka wannan hoton.
To.
Don ya ɗebe maka kewa kafin ku ga ita.
Su bulbula. To, da kyau. Kuma gashi ta sa irin kalar kayan da nake so. Ka san ni na san koren kaya. Kuma su mata kowace irin material mace ta sa sai ka ga ya dace da ita. Saboda haka abu ya yi kyau. Manaja, hankali na ya kwanta. Domin na samu abin da nake so kuma burina ya cika. Mahmud, ba abin da zan iya ce ma sai dai ne maka godiya kuma na sake maka godiya akan godiya.
Sannan kuma wani hanzari ba gudu ba, Haji. A kasan Zainab tana karatu.
Haka ne.
Sai karatun nata ya samu wani naƙasu sakamakon rashin ɗan abin wato ainihin biyan karatun nata, ma'ana kuɗi da ake ɗan biya mata a makaranta.
Haka ne.
Shine na ce zan maka bayani a kai.
Maganar banza ce. Ai Mahmud, ka kwantar da hankalinka. Ƙanwarka Zainabu, Allah ya taimake ku na gani ina so. Kuma na karanta ma duk irin hanyoyin da zan bi na ga cewar Allah ya tabbatar da wannan lamari tana so na. To kai kuma ka yi ruwa ka yi tsaki. Tunda ka bi hanyoyi kai mun komai tana so na. Kuma ka gabatar da ni, ka gama gyara ni, ka koɗa ni, ka kambama ni. To kai mun komai kuma gashi ka mun hoto. Saboda haka karkata da hankalinka. Inda akan harkar ɗawainiyar karatun Zainabu ne ƙanwarka, to karkata da hankali. Ina tunanin ma harkar karatun nata dole zan buɗe masa akawun.
Gaskiya ne.
Kuma ka Allah kuwa. Kurin na rinka zubawa kuna ɗiba kuna kula da harkar karatunta.
Masha Allah. Sannan kuma ya Hajji, ni kaina da nake matsayin ɗan uwanta.
To.
A na jima da gama karatu. So to amma a rashin abin yi ya sa ina zaune. Ni da ya kamata na taimaka mata.
Haka ne.
To sai dai na sa ido.
To, Mahmud. Mahmud, idan na taimake ka kamar na taimaki kaina. Domin kuwa kai ne yayan yarinyar da duk duniya ba wacce nake so in ba ita ba. Kuma kai wanta ne. Saboda haka wannan hanya ce da zan yi amfani da wata dama guda ɗaya, ko ka shirya ko baka shirya ba, zan mai da kai manajan kamfani na. Kuma manajan ko yana so ko baya so dole ya koma mataimakinka.
Wahala ba za ta yawa ba.
A'a, ba komai, ai da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma zan yi wa Zainab dukkanin wannan bayanin.
To shikenan.
Eh, kafin ka ƙaraso ba, dan ta ce tana jiran kai da
Kuma ka daɗa shigar da ni.
Insha Allah.
Eh, ka daɗa gabatar da ni. Eh, ka daɗa samar da ni.
Wannan ba sai ka faɗa ba.
Wani lokaci dan neman biyan buƙata kuda ma ta cire ba bakin komai ke ba. Da ya hau maiko haka kuda yake. Da ya hau maiko ya hau suga sai cire ba bakin komai ke ba.
Masha Allah.
Eh. Saboda haka za mu samu wata majingina mai kwari sai a kara ka abu. Eh, za mu samu wata majingina mai kwari a saka. Saboda haka wannan ne idan buƙata ta ta biya kuma ta biya tunda ka kawon hoto.
Tunda mun yi handin over da shi sabon manaja.
Masanin sirrin makamar aiki.
Masanin sirrin makamar aiki. Haka ne. To maganar haƙƙin tsofaffin ma'aikata waɗanda suke bin albashinsu ba a biya su ba. Shine su ma ya kamata mu yi handin over da su, ya zamanto tunda a ƙarƙashina suke ba ni da wani haƙƙi da ke tare da su. Ya kamata a bani haƙƙin su in ba su.
To, maganar tsofaffin ma'aikata da aka sallama da aiki, ba abin da ya shafe ka da haƙƙinsa, ba ruwanka a cikin zancen. Eh, ka yi magana a kan kanka, ba ruwanka a ciki. Eh, eh.
Shikenan. To, sai maganar haƙƙina wanda na daɗe ina bin ka, ya kamata tunda mun yi handing over, ya kamata a sallame ni.
Ba za a baka, ka je ka ɗau mataki. Haƙƙin naka da kake faɗa a tunaninka naka ne, ba za a baka ba, ka je ka ɗau mataki. Kana ji ko? Duk abin da za ka yi, ka je.
Ni ba zan ɗau mataki ba, amma na bawa Allah na shine zai ɗaukar min mataki. Ba.
So kin fahimci dai irin san da nake miki ko?
Sosai ma, kuma ni ma ina son ka.
Kuma na san ba wani sai ni.
Sosai ma kuwa, inda akwai ai da ka gani.
Gaskiya ne. So ina so in tabbatar miki da cewa ina ƙaunar ki ba don komai ba, domin in za ka so mutum ka so shi da abu biyu ko uku. To, amma ina ganin ba ki damu ba ko?
Ba komai.
Kuma cikakken so shine idan wani abu ya samu masoyi ya gaya masoyi dan uwansa.
Haka ne.
Shine so. To akwai tafiya da ta kama ni bakatatan, kuma tafiyar ta dole ce, kuma na ga bai kamata a ce na tafi ban gaya miki ba. Ina so zan tafi Switzerland ne jibi. Da gobe nake so in tafi, to amma saboda akwai wasu 'yan abubuwa da nake so in yi handling, shine na bawa jibi. Saboda kin ga yanzu ma kaikayi nake dan ji haka kaɗan, to akwai inji a Switzerland da yake dan so samun jikina haka.
Susa. Kana jin daɗin
In na je zan ɗan yi kwana 2, akwai mai mun tausa, akwai mai mun susa, akwai kuma mai ɗan ɗauka ta haka ɗaya.
A ni dole sai mun to sai na ji ka. To, saboda haka ne. To, na gode. Eh, haka ne, haka ne.
Malam, ka yi magana.
A tsohon manaja mai zan gani wannan.
Soyayya gaman jini ce ni da ke masoyiya ta, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Soyayya gaman jini ce ni da kai masoyina, mun yarda so da ƙauna sun san masauki.
Gimbiya sarauniya gunki nake rawata, in ina tare da ke komai zan fahimta. Gaskiya tarayya da ke na zamo ɗan gata, a cikin jinin jikina kika samu hanyoyi.
Gaskiya zuga gare ni karkayo masoyi, a gare ni don kulawa kullum kana yi. Karkayo nisa da ni don kuka kar na yo, in ka bar ni hankali na za ya saki hanyoyi.
Gaskiya aure da ke ne zan.
Shikenan, wato kin yi kwalliya za ki fita. Kuma na gaya miki na ce yanzu wannan kayan da kika sako bai kamata ki fita da shi. In za ki fita unguwa ki ebi kaya na kwalisa na alfarma ki sa. Domin kin fita a rinka cewa na miki da abin da kike so. Amma wannan kaya ki duba ya gaggen kin fita a rinka zagi na ke ko? A ɓata mun suna a rinka yi da ni. Ana cewa ba ka jin daɗin zama da ni. To billahi lazi bai kisa.
Ƙarfafa jikinki, zauna, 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 zauna a nan samu ɗan amalake. La ilaha illallah Muhammad. Sannu.
Ba zan iya zuwa ba. Ka samu mota, ba zan iya zuwa.
Alhaji, ni ka saka?
Saki uku.
Able. Zo ki siyo kukan nan da yau ko? Maza maza dan Allah dan Annabi, kin san babanki kada ya shigo ba a riga an.
Me nace miki?
Ban gane ba.
Me na gaya
Ka koro ta.
Nace me na gaya miki?
To.
Ba na ce ba na son yarinya ta dinga fita ba?
Ka ce.
To kuma ina za ta je yanzu?
Yanzu saboda Allah da Annabi a gidan nan wazan aika yarinyar nan ita fa kenan fa a cikin gidan nan. Ita kadai fa kenan fa ita ce.
Gani?
Ga ka? Idan ka sa kafa ka fice daga cikin gidan yaya zan yi in yi aiken?
To da duk aiken da ita shi zan dawo duk lokaci amma ban yadda yarinyar nan ta dinga fita ba domin in ta fita kin san abin da bana so ba sai na gaya miki ba. Ba zan yadda da wannan roron ba. Ba zan yadda in sai da akuya ta kuma ta dawo ta ne ban kuɗin nan ke wannan. Na ce miki yanzu na dawo zan dinga dawo da wuri lokacin da
Bayan abun ma kuma ɗan gande gande ne ake yi, ka gani ba kuɗin kirki ba, ba kuɗin mama ba zai isa dan Allah dan Allah.
Ina faɗa kina faɗa yanzu.
Miyan nan tana buƙatar yar ɗan wake haka nan a watsa a ciki ko?
To ko Ko ni za a wanke a sa Ko ni za a wanke a sa a cikin miyar.
ni za a yi ɗan zaki. Allah da Annabi. Getso. Sai ka dawo.
Wai. Ba na mantawa.
To.
1814.
A'a.
Lokacin da aka yaƙin duniya na ɗaya.
Eh.
Kin fahimta ku?
Kana ina?
A dare na. Ai muna ƙanana.
Yanzu kuma to duk kuma
Mungo Park. Mungo Park nan lokaci. Ice kira ni ice bosho na ce Mungo Park. Ranka zai sa. Ice muna buƙatar miya mai zaƙi.
To.
Kin san sunan miyar? Stew.
Su me?
Stew.
Stew.
In bature ya ce stew.
Eh.
Miya mai zaƙi kenan.
Stew.
Na dawo kicin. Lokacin bana sojoji mun shiga miki.
Eh.
Zubairu Kukun Mungo Park a lokacin.
Lallai. Gidan. Haka ƙwarai.
Aka zuba kayan miya komai da komai.
Charkwai.
Sai da komai i dahu. Da ne wankan tsarki sai na faɗa cikin miyar. Ta dahu, ta dahu, ta dahu.
Allah.
Sai da nace Zubairu ɗanɗana miyar nan ta yi zaƙi.
Gaskiya.
Ce ta yi zaƙi.
Ashe ka yi sharifi. Sharu kauri kauri.
Ai Zubairu a lokacin shi Zubairu shi ne mai kula da kicin ɗin mu na sojoji. Ke tashi ko ci mutuncin.
To Allah ya sai ka dawo je ka Za ka raini ƙwarai.
Shi kukun sunansa Zubairu. Ba shi ne shiga miki ba?
Shi fa Zubairu.
Nace Zubairu ɗanɗana ta yi zaƙi ce ta yi zaƙi na fito. Ne wanka.
Na Zubaira sai ka dawo.
Allah sarki.
Allah kiyaye.
Bari je in ga wannan ɗin. Sai na dawo.
To Zubai wai.
Ni ne mazubai?
A'a.
Da ke nake magana Hajiya Hanne. To abin da nake gani Hajiya Hanne kwanan nan zan taka miki birki. Domin kuwa na ga reni ya fara shiga tsakanina da ke. Yanzu a ce ga shi kin fito za ki tafi unguwa. Kuma ga wanki nan baje-baje nawa ba za ki ɗiba ki wanke ba. To zan taka miki birki kuma zan gyara miki zama a gidan nan. Kwarai. Shikenan wato kin yi kwalliya za ki fita. Kuma na gaya miki na ce yanzu wannan kayan da kika sako bai kamata ki fita da shi.
In za ki fita unguwa ki ebi kaya na kwalisa na alfarma ki sa. Domin kin fita a rinka cewa na miki da abin da kike so. Amma wannan kaya ki duba ya gagege. Kin fita a rinka zagi na ke. Ko? A bata mun suna a rinka yi da ni. Ana cewa ba ka jin daɗin zama da ni. To billahi lazi bai isa.
Gaskiya Alhaji, daga yau in zan fita ba sai na wa wani kwalliya ba. To wa zan yi wa kwalliyar?
Ni za ki wa. Tunda ni ya baki umarni. Awo. To, shi kenan ki fita a ya galgale, a rinka zagi na a rinka yi da ni. Suna na yi ɓata idan duniya.
Su zage ka.
Au? Au ke baki a zage ni. Shi kenan.
Su ma kashe ka.
A kashe to an zo gurin da nake so na ji kin faɗa da bakin ki. Ke ba ta shafe ki ba. Amma kashe ni. To da kyau. Da kyau. In an kashe ni shikenan wato ki ebi dukiya ta ki auri wani ƙaton banza. Ku ci dukiya ta da shi. To ƙarya kike. Billahi lazi sai na yi wa tukar hanci ki je na sake ki.
Alhaji ni ka saka?
Saki uku.
To ta fi nono fari.
Shikenan.
Zama da kai ko zaman wahala.
Au. To haka ne. Amma a zaman wahala tsoho yake zuwa da a auna masa shinkafa a.
Ah Alhaji banda cin mutunci fa.
Sai a kama hanya.
Ai daman ta fi nono fari zama da kai ko zaman wahala. Sai me?
Daman alfarma ce kayan ɗaki da kujeru ni na miki su. Kwano da ba za ki fita da shi ba, yayyayyar wahala. Yayyayyar wahala. Shi gida daman haka yake so. Saboda daman na karanci take-takenta da ita da Hajiya Aisha sun haɗe kansu. Idan Hajiya Zainabu ta zo sai su yi mata taron dangi, su mata rubutu, ko su yi mata kamun kazar. To shi kenan an sauwaƙe miki ita ma Hajiya Aisha ta iya tako. Yanzu shi kenan Hajiya Zainabu in Allah ya kawo ta a nan za mu rinka zama muna shirya duk abin da muke. Wannan sai na sami yaron nan mawaƙin nan yaro Hamisu Mutu sai in mun waƙar ƙauna ni da Zainabu. Alƙur'an sai waƙar.
Ina Garbu ne?
Garbu yana ce yana bacci.
Bacci. Garbu! Garbu!
Gano ga.
An ce ka je ka kwanta kana bacci saboda tsabagen lalaci. Aiki ka zo yi ko bacci?
Kaina ne yake sara.
Kanka ne yake sara?
Eh.
Abin da kai dai shi zaka gani. Ɗauko min 12 13 da Allah.
Ya shege.
Me zan da wannan abun? An ce ka ɗauko mana sufana 12 13 ka kawo min waɗannan abubuwan. Sara zan yi?
Dama na ɗauka da yake na ga za ka kwance notin ne.
Wannan ai gidananci ne da ƙauyanci.
Kai haƙuri oga, Allah ya taimake ka. Sai oga. Sai oga.
Allah wadaran naka ya lalace.
Wato aka ce birni tai. Ai barin gaya ma birni ko baka da uwa baka da uba baka da kowa ta yi. Domin me? Domin a birni ne zaka san kowa.
Wata yarinya da na gani jiya 'yan mata fara.
Magana in dai aka ce ma dai yanzu a duniyan nan aka ce ma kana da hali Magana ta ƙare. Ashe ba ƙaramin cikin ha'ula'i muke ciki ba a ƙauye.
Yau me nake gaya maka?
Ashe hutu yana birni, kuɗi suna birni. To abin da nake so da kai, dole ka zama kai mai tunani. Don in iya shege kake ji da shi a birni, akwai iyayenka.
Na sani.
Idan cin mutunci kake ji, idan ka zo birni akwai kakanninka.
Na sani.
In shakiyanci kake so, idan ka riga ka zo birni, wallahi akwai wanda sun riga sun dame ka, sun shanye ka. Saboda haka duk abin da zaka, in ka riga ka zo birni, an riga an riga ka. Ka zama mai tunani, mu iya takun mu a hankali in kana so. In ba haka ba, kar mu batar da garin mu a banza.
Fara, doguwa, gashi hannan.
har gadon Ai kaji kai abin da kake wa kenan mata. Ka tsaya tukun mu gama ginuwa. Kuma yanzu harkan mata a birni, in baka da ko sisi, yaushe za su saurare ka? Sai da kaya da mota. Saboda haka sunayenmu ma sai mun canza.
Wani irin suna baccin sunanmu na ƙauye?
Kwarai, rayuwarmu sai mun canza ta. Kada wata ran wani ema ya zo garin nan, su zo su game, su zo a ɗauke mu kawai eya ne kawai. Ni yanzu daga yau sunana kawai Hajin Fafa, ko kuma sunanka Ashana, Hajin Fafa Ashana kawai in mun zo.
Wai kai Hajin Fafa, ni Ashana.
Amma kuma ka san harkar birni tana buƙatar sai da kuɗi, sai da mai rigarka tana kyalli, omo ya kala ma sharri. Eh, in dai omo bai kala ma sharri rigarka ta yi kyalli ba, a birni za a yi ba kai. Saboda haka abin da nake so da kai, ni yanzu ina nan wajen wankin, wajen gareji. Duk wanda na wanke wa mota, ina bari sai na ci na gyaran mota, ina cewa sai na wanke mar. Kafin in wanke kuma zan tafi in je in dan yi yan fafata.
Da Allah.
Ba kai kuma ba kana wankin mota ba, ni ina gareji.
Ai sai ka gaya min ya zani.
To shikenan, in mun tashi zan dora ka a hanya, zan dora ka a lilo.
Lila?
Eh, zan dora ka a lilo kalila. Saboda haka shikenan kawai.
Zan yi ko kauye kana sa ni aiki, kai ka sani.
A ka bari kar mu tafa sai mun mun shaka tukun.
Dan Allah Mu tafa mana.
Amma ko da shine.
Eh.
Eh.
Kawai ma mun tafa mana.
Wallahi shine. Amma ni ina jin daɗin birnin nan. Kai, ashe ƙauye wahala nake sha, ashe daɗi yana birni. Wallahi sai Allah ya saka mutanen ƙauye, sai mutanen ƙauye sun yi shari'a da gwamnati irin wahalar da suke sha, ba wuta ba ruwa malam, amma harkar
Ina ma tunanin zan sa irin wannan rigai tun yanzu na fara sa irin wannan rigai ba mu ji tun yanzu na fara sa irin wannan rigai.
Ko me yasa yanzu kaga ba na son a riƙa gane yaya muke, kar mutane su gane kanmu a rabe yake. Maganar da nake so yanzu in nuna maka ta fara tsamari ni da oga. Saboda haka a gareji yana nema ya maida ni ɗansa. Na gaya mai eh, neman kuɗi fa ba hauka bane.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah.
Da tunani na in yi mu ma baran baran zami mu bata.
Ya za a kai mu oga baran baran? Kai mu oga baran baran, gobe a ina za ka je ka samu kuɗin da za ka dinga an so maka haya? Ka fi ni ba samun kuɗi ba, ni ba wankin mota ba nake yi, kai ke garejin mota. Haba.
To yanzu kuma magana hayar kaya.
Haba.
Ya ishe ni. Mun hayi kaya kamar ba mu je mu yi fafa sun rinƙa mana magana.
Shi ma fara ma magana?
Sun fara magana.
To yanzu ya za a yi?
Sai dai mu je gurin Basho ya ba mu aran kaya.
Basho?
Eh.
Kana ganin zai bayar?
Zuwa za mu yi mu latsa shi magani in zai bayar. Don kai ba zai yiwu ba mu tsaya ni in ta wahala. Wannan abu fa ba fa addini muke wa hidima ba, ba aikin Allah fa muke ba.
Ni ban yadda ai ma Basho magana ba, saboda idan har kai ma Basho magana kaya, to wallahi wallahi Basho na iya kore mu daga garin nan.
Ya to Da ka san zaka zo garin nan.
Daga aikin shi. Ina na san zan zo garin nan.
Waye ka haka?
Allah.
To yanzu ma haka ka dangana Allah lamarinka. Wai aikin Allah muke? Addini muke yi wa hidima?
Gaskiya ba za.
Masallaci muke ba gudunmawa?
Gaskiya ba za a yi ma Basho magana ba. Ai ma Basho magana mu koma kwana teburin mai shayi.
Tunda ba addini kake yi wa hidima ba, ba kuma aikin Allah kake ba, saboda haka duk inda man Zai faru ya faru.
Gaskiya bai yiwa. Baiwa alƙawarin Allah baiwa.
Zauna, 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 zauna a nan samu dan amalake.
Wayo!
La ilaha illallah Muhammadu. Sannu.
Wayo, ba zan iya zuwa ba. Ka samu mota, ba zan iya zuwa ba. Ina lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina ba zan iya ɗauka ba.
Wayo Allah na.
Dija, kin ga yadda abubuwa suka kasance. Ni kuma abin da nake gani, kin ga bai kamata mai ta faman zuwa in zo yau, in zo gobe, in zo jibi, in zo gata ba. Saboda haka yanzu ya kika gani, domin ni fa na farga na gama shirin komai. Kawai so nake in ji wato amsarki, in ji kuma wato yadda ki kai tsaye. To ko shi kenan, kuma sai in gabatar da abin da zan gabatar. Yaya?
To ni dama ai kai nake jira.
Yawwa.
Saboda ka san shi auren bazawara ba wani ɗaukar lokaci ake a daɗe ba.
Eh, gaskiya ne.
Dama ni kai nake jira in ji kayan magana, kuma tunda ka faɗa haka, kaga ai ba matsala.
Yawwa. To ai shikenan.
Ai dole abin ya fi haka. Domin na karance ka ba ka son shawara.
Ran kai daɗe, a asibitin da aka ce a kawo kuɗin safa, babu kuɗin safa. Aka ce a kawo kuɗin jini, babu kuɗin jini. Aka ce a kawo kuɗin ruwa, babu kuɗin ruwa. Aka ce a kawo kuɗin gado, babu kuɗin gado. Ran kai daɗe, da me zan ci? Shi ne nace da Allah da Annabi ka taimaka mini, ko albashin wata 3 ne a bani dauta ɗaya.
Manaja, ko albashin rabin wata in ka ga na baka. To da abin da ka ga dama ka yi.
Na kai daɗe, kun ban zo gurin ka ba, gurin wa zan
Manaja, abin da nake so na nuna
Ka taimaka mini.
Na karanci cewar ka gaji da aikin nan.
Ni?
Ba san yin aikin kake.
To ranka ya daɗe, me zan yi in ba aiki da ba?
Yanzu ba ka gaji da aiki ba, ya za ka zo ka zauna a ofishina kana nema na da husuma? Dan wannan nema na da husuma.
Me ya kawo husuma kuma ranka?
Hanyoyi.
Gaskiya zuga gare ni, karkayo masoyi a gare ni, don kulawa kullum kana yi. Karkayo nisa da ni don kuka kar na yo, in ka bar ni hankali na za ya saki hanyoyi.
Gaskiya